Wani sabon shiri namu na rayuwa da Alkur'ani, shirin da a koyaushe yake kawo muku mawdu'ai, yake zakulo muku ayoyi daga cikin Alkur'ani don tattaunawa da ba da bayani da misalai da ayoyi da hadisai da kuma fa'idoji da dama, don ya zama cewa al'umma sun amfana da wannan rayuwa ta ɗoru akan tafiya da Alkur'ani, wanda shine tsarin rayuwa mafi daɗi, mafi banƙaye, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓar mana don mu yi rayuwa a kansa. A koyaushe mukan samu malam ya bamu alfarman lokaci kuma ya zo mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. Allah ya saka masa da alkhairi.
Mm. Masha
Shine malam Dr. Amin Ismail Kabara. Akaramakallah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mm.
To dama malam ina jin na roƙi cewa mu ɗora a shirinmu da ya gabata.
Na'am. Na'am.
Shiri ne mai muhimmanci, maudu'i ne mai muhimmanci aka ɗauko dangane da ciyarwa.
Mm.
Al-infaq, kuma muna cikin wannan gaɓoɓi na infaq, lokaci halinsa a wancan lokaci muka katse.
Haka. Mm. Mm.
Dole to ina ga akaramakallah sai mu ɗora dangane da wannan infaq.
To, to,
Ko da ke lokacin dama ana magana ne akan ayoyi da hadisai da suka kawo abin nan.
to. Haka dai sai gaskiya ne wannan. Mm. Haka.
Ko da ke ka kawo mana ma hadisi ma ina jin.
Eh, akwai hadisi da muka yi bayani a kai, muke cewa idan misali mace uwar gida kenan ya zama ta ciyar da dukiyar mijinta, ta bayar misali kamar abinci, almajiri ya zo ya bara, aka ba shi wannan abincin, to ba ita kaɗai za ta samu lada ba, mijin zai samu lada saboda shi ya nemo.
Mutum ya ciyar. Eh. Na'am. Na'am.
Inda a ce akwai misali wanda yake kula da store ɗin gidan ma yana da lada saboda shi ya kula da abincin har aka zo mun jallin da aka dafa aka ba wa wani.
Na'am.
Saboda haka ba wai iya kuma sannan kowa yana da ladansa cike ba tare da an wato tauye wani ladansa ba.
Na'am. Na'am. Wato wannan shi ma akramakallah ko da ya ba ta izini ko bai ba ta izini ba, matuƙar ta ɗauka ta bayar, ladan nan na nan.
Eh, ai akwai abin da yake ba sai an nemi izini ba.
Na'am.
Wataƙila inda za a bar wannan abincin ma ai lalacewa zai yi.
Ka san akwai wasu 'yan ƙa'ida ne malam, 'yan aya ca ne akwai wasu 'yan ƙa'ida ne su wasu mazajen sai ka gan su.
Ko da zai lalace. Eh, ai wani abun ai ɗauke kai ake.
Gaskiya ne.
Akwai abin da yake misali abubuwa da ba su kai sun komo ba, sun taka karya sun karya ba.
Yauwa ƙwarai.
Ai bai kamata a ce sai an nemi izini ba irin wannan.
Wallahi ka san halin namu ne wani lokacin, musamman mazajenmu na Hausa ne, sai ga sai a hankali wato.
Sai an yi a hankali. To ai wataƙila sai kuma a fake da cewa rayuwa ce ta janyo haka ko? Tare da cewa kuma eh wannan kam sai an auna.
Haka wani kuma halinsa ne sai gan shi da mammako ko kuma ɗan awo ne sai ya auna ma. Kai inna lillahi.
To ka ga irin wannan idan ya zamo gidan ma baya iya kaiwa misali ya isa.
Hasbunallah. Eh.
To yaya ga na waje kuma?
To ka gani.
Kaga kenan babu wannan, shi ba shi da wannan sakamakon kenan da aka faɗa a cikin wannan abun nan ɗin.
Kaga ya kamata ya ji wannan shirin namu sosai ya fuskanta ƙwarai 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 da gaske.
Ya kamata a ce misali ya yi wa kansa ƙiyamun laili, ya rayu tare da Alƙur'ani.
Ƙwarai da gaske.
A dinga ɗan samun ɗan excess kaɗan, ma'ana waɗansu abu wanda yake ɗan ragowa rara kaɗan wanda yake ba almubazzaranci ba, ba kuma wato ɓarna ba.
Na'am.
A'a, ta yadda zai zama wani an ɗan tarfa masa.
Ya salam.
Me yasa Abu Dhar Allah ya ƙara masa yarda yake cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi min wasici da cewa idan na yi irin romo ɗin nan, romo wanda yake za ka sha, wanda yake ana cewa shurba wataƙila irin ƙasashen Larabawa.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na gane. Eh, Larabawa ƙwarai ƙwarai.
Eh, to idan ka yi sai yake cewa ka yawaita, ma'ana ka ƙara ruwa, ka kambama ruwa a ciki.
Na'am.
Me yasa? Sai yake cewa ka ɗebi wani wato sashi na wannan ka ba wa maƙwabcinka. Saboda romo da za ka ka gani?
Romo. Ga karmakalla.
To saboda me? Saboda a koya wa mutum shi musulunci addini ne da bai san wai maganar wai ƙwammako ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shi ne mafi ma'ana kyauta.
Na'am. Na'am.
In ma wannan watan ya kama ya yake.
Na'am. Gaskiya ne.
Yadda Ibn Abbas yake cewa kana ajwada abin nan ajwada bil khair min ar-rihil mursala.
Na'am. Ya salam.
Iska ma wadda yake misali take kaɗawa irin ta asuba ɗin nan mai daɗin nan, wanda ba lokacin sanyi ba, kada ka ba lokacin sanyi ba.
Gaskiya ƙwarai kuwa. Ba lokacin sanyi ba.
Iska da kake buƙata irin lokacin asuba ɗin nan, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ta kyauta.
Na'am.
Ya fi ta kyauta.
Ya salam.
To kaga kamata ya ce mutum ya rayu yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da Alƙur'ani, haka ya kamata al'ummarsa su yi masa, su koyi da shi a wannan ɓangaren.
Sallallahu alaihi wasallam. Da. Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani hadisi mai muhimmancin gaske shine wannan ciyarwar fa da muke gani kamar wato abun nan ana ta magana a kai, ai muhimmanci ne da ita.
Na'am. Eh.
Saboda yana ɗaya daga cikin wato mutanen da aka lissafa da Allah Maɗaukin Sarki zai sanya su cikin inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Shine rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu.
Ya salam. Ya salam.
Ma'ana mutum ne ya ba da Sadaka, ma'ana ya ciyar kenan.
Eh.
Saboda tsananin ɓoye wannan wato sadakar, kada ma'ana kada riya ta shiga.
Na'am.
Saboda tsananin ikhlasi ga Allah Maɗaukakin Sarki, inda a ce hannunsa na dama misali tana ganin abun ma ko tana sane da wannan abun, hannunsa na hagu kai yana sane da wannan abun, to ba zai san lokacin da hannun daman ya miƙa ba.
Eh. Mm. Eh. Dama zai bayar. Na'am.
Hannun daman ya miƙa ba.
Assalam.
Kaga kenan abu ne wato babba.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, shi yasa yana da kyau ya zama mun lura kuma mun abun nan, mun sanya wannan abun a cikin wato rayuwar da za mu yi.
Na'am. Allah saka da alkhairi akramakallah. Dangane da ita wannan dai ciyarwar har yanzu tunda muna kanta.
Na'am. Na'am.
Shin menene ƙa'ida da dokoki da shari'ar musulunci ko Ƙur'ani ya ajiye dangane da ciyarwa?
Yawwa. Wannan magana ce mai muhimmancin gaske saboda wato za ta ƙunshi wataƙila har sai mun kai kusan ƙarshen shirin nan ma.
Mm. To, na ai za a more.
In dai maganar ƙa'idoji ake da dokoki.
Na'am.
Eh, akwai dokoki, akwai ƙa'idoji. Dama musulunci bai taɓa sa abu sasakai ba. Sai ka gan shi da akwai dokoki, akwai wato ƙa'idoji na waɗannan abubuwan.
Mm. Ƙa'ida. Mm.
Akwai na farko wanda kai mun tambaya akai, shine ya zama abin da za ka ciyar akwai biyayya na Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma ya zama halal ne.
Na'am.
Halaliyar dukiyarka ita ce mutum abin da mutum zai ciyar. Idan ya zama mutum ya zama babu biyayyar, ma'ana ba a cikin biyayyar Allah Maɗaukakin Sarki ya ciyar ba, cikin saɓon Allah ne ya ciyar da wannan dukiyar, to wannan asara za ta zama masa duniya da lahira.
Na'am. Mm. Mm. Assalam.
Ya san cewa holewa za a yi waye da sauransu, ya ce bari saboda a yi abin nan a kecere ni, ya je misali ya ba da wannan dukiyarsa a wannan wurin, kaga ya saɓi Allah Maɗaukakin Sarki, kuma wannan dukiyar ta zama masa asara, ba za ta zama masa riba ba.
Ya je ɗauki kuɗin sai kashe. La hawla wala quwwata illa billah.
Sannan kuma dole wannan abin ya zama halal. Shi yasa tambayoyin da za a yi wa mutum guda biyu ne ranar alkiyama akan dukiya. Kowane abu za ka ga an yi masa tambaya, an yi ma tambaya guda ɗaya ne.
Na'am.
Amma a dukiya sai aka ce lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba. Ma'ana lokacin da za ka tsaya, abubuwa guda huɗu ne za a yi mutum, a ba akan dukiya ba.
Huɗu ma akan dukiya. Na'am, na'am.
Yawwa, kamar an ilmihi, yawwa, ma za amila bihi, wa an umrihi, ma abin nan fi ma afna.
Oh, na'am, na'am. Mm. Na'am. Ya salam.
Ma'ana kaga iliminsa wani aiki yayi da shi, rayuwarsa ya yi ƙarar da ita.
Eh.
Kaga tambayoyi ɗaya ɗaya ake yi.
Eh, ɗai ɗai.
Amma aka zo malihi sai ya zama tambaya guda biyu. Sai a ce min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Ta yaya ya nemo kuma yaya ya ɓatar. Wannan duk sai yayi bayani.
Inna lillahi.
Hanyoyi guda biyu ne. Ma'ana dole wannan yadda ka nemo ya zama halal cikin biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ba hanyoyi waɗanda yake Allah ya haramta su ba. Ba ka mutum ya sanya hannun jarinsa a inda ake abubuwa na haram, kamar a ce ana yin giya, mutum ya ce misali ai shi bai san abin nan ɗin, kuma ya sani cewa giyar ake yi, ya sa hannun jari don ya zama, don saboda watakila ya fi kwararo masa da dukiya.
Ya saka ya sai hannun jari. Mm.
Saboda haka min aina tasabahu, sai an yi masa tambaya ya aka ya samu wannan dukiyar.
La hawla. Taki. Akwai aiki.
Kaga dole ya zama me? Ya zama cikin biyayyar Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm.
Wa fi ma anfaqahu, sannan kuma ya yi batar, ya yi ciyar, saboda wajen ciyarwan a nan ma sai ya zama ya bi hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce.
In babu biyayyar Allah a ciki.
In babu biyar Allah Maɗaukakin Sarki wajen ciyarwar, nan ma matsala ce.
Taki.
Shine misalin da muka
To alhamdulillah. Barkanmu dawowa cikin wannan shiri mai tarin albarka, Rayuwa da Alƙur'ani. Kar a mance muna tare da Malam Dr. Aminu Ismail, kuma muna tattauna ne dangane da ciyarwa, tsari na addinin Musulunci, kuma ya za a ciyar da me za a ciyar.
Duk malam ya mana bayani akramakallahu wajen ciyarwan nan, ko da dukiya ce ta halal.
Na'am. Mm.
Kuma dama ba za a karɓa ba kamar yadda ka faɗa sai halal.
Eh, eh. Sai halal. Mm.
To, shin ciyarwar takan iya samun daidaito ko kuma lokacin takan iya yawa ko kuma a ce ta yi kaɗan misali dangane da mawadaci ko kuma talaka misali?
Mm. Eh, ana son ya zama mutum yana ɗaya daga cikin ƙa'idoji na ciyarwa mutum ya zama misali tsaka-tsakiya yake yin abunsa.
Na'am.
Kada ya zama ya yi ɓarna, kada ya zama ya yi mammaƙo. Wanda wannan shi ita ce shiryarwar Alƙur'ani. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama.
Walam wa kaina. Na'am, Al-Furqan, na'am.
Eh, ma'ana idan mutum ya ciyar ba zai yi ɓarna ba, ya ɓarnatar da dukiyarsa, wannan Allah baya son ɓarna.
Mm. Mm.
Inna Allah la yuhibbul musrifin.
A cikin dukiya ta halal ɗin ma.
Eh, a cikin dukiya ta halal ɗin ma ba a son ɓarna.
Na'am. Mm.
Saboda ɓarna mutum shine ya zama ya wuce iyaka na wannan abun nan ɗin.
Na'am.
Ma'ana har abin da baka buƙata ya zama misali ka yi abun nan ɗinsa.
Mm.
Shine a yi ɓarnar ko abin da ake nufi.
Gaskiya.
Mutum ya zama ya ɓarnatar da abun nan.
A je a siyo abun da ya wuce buƙata misali kenan?
Misali buƙata yanzu misali kamar ka je a abun nan restaurant, mu ba da misali.
Na'am. Eh, eh.
Ka yi odar misali plate daban daban, ka ce nan a kawo nama, nan a kawo abun nan coleslaw, nan a kawo waye, nan a kawo waye, nan a kawo guda kala guda 10 misali.
Na'am. Ai. Ƙwarai.
Kuma dama kai ga yadda kake. Sai kuma ka tsakuri wannan, ka ɗan tsakuri wannan, ka tsakuri wannan, ka tsakuri wannan.
Na'am.
Duk kowanne ka sassa masa hannu. Shi kenan ka tashi kuma ba cinyewa za ka yi ba, ka ga ɓarna ka yi.
Ko ba cinyewa za ka yi ba? Na'am.
Kuma a ce misali a irin ƙasar da basa cin ragowar wani ne, don akwai ƙasashen da basa cin ragowar wani.
Eh?
Eh.
Ba Afirka ba dai mu?
A'a to akwai a ƙasashe da wanda yake dan ragowa ba za su ci ba.
Ba su rago wani ba.
Eh, in dai ka fara cin abinci ka fara kawai.
Ko da ke ka san mu ma da ai almajiran mu a nan idan aka ba su ai sai su kife maka a ƙofar gida, amma yanzu da yunwa ta daku ba an daina zubarwa.
Mm. Da basa cin ragowa. A wannan babu wannan maganar. Yanzu ba wannan maganar.
Allah musta'an.
To akwai inda yake basa cin wannan ragowar, to ka gani ba ka buƙatar wannan abun, ka zo ka ɓarnatar da shi.
Na'am.
Wannan dukiya ce wadda ka ɓarnatar, Allah baya son wannan.
Duk da halali ce sai Allah ya kama ka da cewa kai laifi.
Halal ce amma kuma sai Allah Maɗaukin Sarki ya tambaye shi fima anfaqahu.
Na'am.
Sannan kuma kada ya zama ya riƙe hannu.
Na'am. Ai.
Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik.
Ya unuki Isra'i na'am.
Eh, kamar ka yi wa kanka sakandami da hannayenka misali ba za ka bayar ba.
Ya salam.
Wannan ma Allah Maɗaukin Sarki baya son sa.
Na'am.
Yauwa, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a lura da shi.
Mhm.
Sannan ko mutum yana da kyau ya duba ma'ana abun nan wanne ne ya fi wajen ciyar fifiko, sannan wanda yake biyo shi, sannan yake biyo bayansa.
Na'am, kamar fifiko kenan? Na'am.
Menene na larura? Kaga abubuwa na abinci kenan ko?
Na'am.
Akwai abin da yake misali na buƙata ne amma ba na larura ba ne.
Na'am. Na'am.
Akwai abin da yake misali kawai ƙara wato kyautata wannan abin yake.
Na'am.
To ya lura da waɗannan.
Kamar darurat da hajiyat kenan da kuma na'am, na'am.
Darurat da hajiyat da tahsiniyat. Shine suke cewa, shine nake ba da misali a daruriyat da tahsiniyat.
Eh.
Na ce ya misali kamar tuwo da miya da nama.
Na'am. Na'am. Eh. Akramakallah.
Yauwa, saboda daruriyat shine tuwo.
Wannan oh daruriyat shi ne tuwon asalan.
Eh, in mutum misali zai mutu me yake buƙata?
Baya buƙatar nama, tuwon yake buƙata.
A miyar ma baya buƙata.
Gaskiya ne. Shi dai a bashi tuwon ne
Miyar ma ba sai ya buƙata ba. Shi dai ya riƙe abin da yake zai abun nan ɗinsa.
Gaskiya ne.
To hajiyat su ne miya. Miya da za ka sha ka haɗa da tuwon ka ci.
Na'am. Sai kuma
Haja ce take. Sai tahsiniyat ita ce shine nama. Ma'ana sun ƙara wa kan an ajiye tahsiniyat, to ai dole ba yadda aka iya ko?
ai yanzu ko da yawa an ajiye wannan tahsiniyat ɗin yanzu. Ya salamu.
To haka kuma ake so misali ba wai mutum ɗaya ba, a'a, har wato a matsayin hukuma ma.
Dukkan na'am.
A matsayin hukuma duk girmanta in za ta yi irin wannan ta riƙa duba menene al'ummarta suke buƙata farko.
Kar ta je tayi musu abin da ba shi ake buƙata ba.
Yauwa, abin da yake misali kawai kyautata gari ne amma kuma ga suna cikin halin yunwa.
Mm. Na'am. Gari yayi kyau kuma su suna Ya salam.
To eh, gari yayi kyau kuma amma kuma ana cikin yunwa. Yaya mutum zai iya ganin garin?
Ko kuma irin abun nan da ake cewa ga bankin ƙasa ya cika da kuɗi amma kuma talakawa ana cin kwakwa.
Amma talakawa suna nan suna abun nan ana cin kwakwa.
Ya salam.
To kallon kuɗin za su zauna suna yi?
Cewa ake arziki ya bunƙasa amma kuma talaka.
Ya bunƙasa. Amma talaka yana nan yana ci, yana ji a jikinsa. Wannan ma ba daidai ba ne ko a matsayin hukuma ne.
Na'am. Mm.
Yana da kyau mutum yana ɗaya daga cikin wato abubuwa da ya kamata mutum ya auna tsakanin samunsa da abin da zai fitar.
Na'am.
In kana samun abun nan 100,000 misali, to ya zama abin da za ka kashe ma'ana daidai suke da wannan samun naka.
Mm.
Kada ya zama kana kashe 150,000.
To kaga za a biyo ba ciko.
Kaga ana ta binka 50 50 50, to ta ina za ka cike wannan 50 ɗin duk?
Wannan cikon ina zai yi?
Shi yasa ake so mutum koyaushe ya zama, saboda me? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. To nan su ma iyayen gida, abin nan, uwar gida ya kamata ita ma ta fahimta.
To ita ma ta duba.
Yawwa, rayuwa idan ya zama ta canza, to wannan abin da ake kashewa dole ne abubuwan da suka canza.
Na'am.
Da in kuna shan madara, yanzu madara ta gagara. Shikenan a sha shayi abin nan.
Wai kamar wata da ta kawo ƙara, wata malamin wai da mijinta in ya shigo da shayin mai madara mai kauri ne.
Eh. Na'am, na'am.
Yanzu kuma in ya zo wai kaurin ba kauri da yawa.
Ba kauri, an rage rage masa kauri.
An rage kuma in ya je ɗaya gidan ba mamaki zai zuba musu mai kaurin da yawa.
To wannan tunani ne kawai, tunani ne. Ai rayuwa ce ta rage wa,
Shi ne ya ce to ke kin yi sa'a kin samu mai ɗan assalamu au au gaskiya ne.
ai rayuwa ce ta rage wa madarar kauri. Eh mana, ƙwarai kuwa. Mutum ba yadda ya iya. Da misali wataƙila kana sa sachet 5 a kofi guda.
Wai.
To yanzu al'amura suka canza aka dawo sachet 2.
A yanzu
Kaga ai dole shayi zai rage kauri, ko ba haka ba ne?
zai rage kauri ƙwarai da gaske.
To shine. Yanzu wataƙila ya kamata ta kula da haka ita ma.
Ƙwarai to na kaga a can a nan mata sai sun kula da wannan su ga.
Ya kamata a lura musamman a yanayi da ake ciki. Kuma a irin wannan wata mai albarka ba dole sai an je an siyo dankalin turawa ba.
Hmm. Ah, ya zama sarki.
Idan ya zama dankalin turawa ya zama irin abun nan, kar ki ce wai ke kin saba da azumi abin da ake yi ake ci kenan.
Ya zama sarki shi ma yanzu. Sai an ci dankalin.
A'a, rayuwar ce ta canza. Don haka dole ne mutum ya zama ya auna tsakanin abin da yake samu da abin da zai ɓatar.
Assalamu. Na'am, na'am,
To daga nan ne rayuwar za ta tafi daidai, kuma musulunci ya yarda da wannan. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa laqad aflaha man aslama wa kana rizquhu kafafan.
na'am, na'am. Hmm.
Ma'ana mutum idan ya zama ya musulunta lallai ya samu babban rabo, kuma arzikinsa da yake da shi ma'ana daidai ruwa daidai ƙurji ne.
Wato ashe kenan malam sai mutum ya guje wa wato nuna ƙafafa irin da nuna cewa ina da shi da kuma tsakanin rowa da kuma abin nan rowa da bayarwa kowanne sai ya samu.
Eh, yauwa, nuna isa. Wato bayarwa. Ƙwarai kuwa, sai ya auna, sai ya zama balance, an samu balance.
Na'am, na'am, na'am.
Ma'ana ya zama an samu tawazun.
Shi bai zurma jiki ba kuma shi bai.
Ma'ana sun daidaitu tsaye tsakaninsu. Bai zirma jiki ba kuma shi ba bai abun nan ba.
Na'am. To amma kuma wasu za ka ga suna yin sai ga suna ƙoƙarin su kwaikwayi wasu a wajen ciyarwar ko.
Aha, wannan kuma ka gani ai kwaikwayon waɗansu musamman waɗanda ba musulmi ba a wajen wato ɓatar da dukiya.
Na'am. Eh.
Wannan matuƙar dai ya saɓa wa shari'a, wannan abu ne haramun.
Hmm.
Haramun ne. Kamar misali, waɗansu abubuwan da ake yin su musamman kamar a ce birthday birthday haka, anniversary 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 da ake yi da sauransu.
Na'am. Na'am. Haki. Haka, haka ga su nan kam.
Za mu ga cewa kwaikwayon waɗansu muke yi. Sai mu je mu ɓatar da dukiyar alhalin ga waɗanda suke buƙatar mu ba wa waɗannan dukiya ɗin, sai mu ɓarnatar da su, muyi abin nan jifa da su.
Hmm. Ba a ba su ba.
Wannan haramun ne a cikin abun nan musulunci.
Na haramun ne.
Eh, haramun ne saboda kwaikwayon waɗansu ne wanda yake Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a kwaikwaye su. Ai asali a musulunci babu wannan. Yaushe Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin wani birthday ɗinsa duk shekara sai an yi wannan abun nan ɗin?
Wallahi, wallahi mutum sai ka ga mutum ya wuce shekara 60.
Wai kana wai nuna wa jama'a. Mutum yana cikin hali na tashin hankali sai yana browsing sai ya gani waɗansu su kuma gashi nan suna sanya hoton ga irin abincin da suke facaka da shi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda Allah bai samu alhakin waɗannan mutanen ba.
Gaskiya ne.
Waɗanda yake su suna cikin neman sisi da kwabo suke, wataƙila sun sha rana tun safe har dare ba su samu abin da ya kamata su samu ba.
Shi kuma murnar shi.
Wai kuma bacci ba zaune ba ne ba fa.
Eh.
Amma dai suna aiki, ma'ana za ka gansu a rana, waɗansu a kan danja, waɗansu waye da sauransu.
Suna ƙodago.
Suna abubuwa waɗanda yake za su rufa wa kansu asiri. Sai kawai kana duba kuma ka ga waɗansu gashi nan su kuma suna facaka da wannan dukiyar.
Haki.
Ta ina zai zama ba a samu ƙullaci ba tsakanin mutane da masu samu da waɗanda ba su samu?
Na'am.
To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a lura da shi.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu faɗi abun nan wataƙila, abun nan, wannan wataƙila mun fahimci fa'idoji da yawa na ciyarwa a cikin wato hadisai.
Hmm. A ƙwarai ƙwarai da gaske. Abin da nake so in tambaya kenan ce to malam, duk da lokaci yana ƙoƙari ya kawo mana kan mu je mu abun nan in a rairaye in aka rairayo mana fa'idojin da ciyarwa take da shi
Eh, eh, eh. Eh, kaga ciyarwa koyaushe tana nuna mutum wato yana da wato cika ta imani, sannan kuma yana nuna cewa mutum yana da kyakkyawan zato da Allah Maɗaukakin Sarki da kuma yarda da Allah.
idan yana ciyarwa.
Cewa duk abin da ya bayar ɗin nan fa ajiya yake bayarwa.
Hmm.
Ba fa wai debiting kake ba, crediting kake.
A bankin ka koyaushe abin da ka fi so ka gani shine ka ga ake crediting.
Credited.
To crediting kake yi.
Ƙwarai da gaske.
Kana ba wa Allah ne yanzu waɗannan, ma'ana kawai daga baya za ka zo ka ma rasa waɗansu abubuwan yaushe ka yi su tukuna. Sannan kuma wannan yana nuna cewa mutum ya gode wa ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa na wannan dukiyar. Saboda wanda yake mamallaki na haƙiƙa shine wa?
Gaskiya.
Allah Maɗaukakin Sarki.
Allah subhanahu wa ta'ala.
To godiya da kai ya baka aron wannan dukiyar yadda ka sarrafa ta a cikin abin da yake zai yarda da shi, wannan yana ɗaya daga cikin abu.
Na'am.
Sannan kuma wannan zai ƙara maka wato ya zama sababi na samun wato soyayya ta Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma sannan zai ƙara danƙon alaƙa tsakanin kuma na zamantakewar ku na al'umma.
Na'am.
Na ƙasa ba zai ƙullaci na sama ba. Me yasa yanzu misali za ka ga na ƙasa yana ƙullatar na sama, kai ba shi na sama bai masa komai ba, amma so idan wata masifa ta faɗa masa sai ka ga wai na ƙasa yana murna.
Sai na Allah shi ƙara, Allah shi ƙara.
Yana murna har ma yana zuwa yana misali ɗiban gani, yana cewa ganima yake ɗiba.
Saboda baya bayarwa.
Saboda waɗannan abubuwan ne.
To kuma ba mamaki ma sai ka ga 'yan uwansa ma na kusa su ma bai musu.
Babu alaƙa tsakaninsu. Su ma bai musu ba. Balle kuma wato mutane raguwar mutanen gari. To gaskiya bayarwa tana ɗaya daga cikin abubuwan da take rage wannan ƙulla wato gap da ake samu tsakanin wato yawan masu kuɗi da marasa shi.
Tsakanin mutane masu kuɗi da marasa shi.
Sai ya zama ana yin mu'amala wanda yake mu'amala ta abun nan. Amma sai ka ga cewa shi mai kuɗi sai ya ga cewa kamar talaka ya tsane shi ne. Shi kuma talaka sai ya ga mai kuɗi kamar yana nuna masa wani fankama ne da waye da sauransu yana masa.
Yana nuna hasada. Eh, wancan fankama ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Eh, sai ka ga kuma ana babu soyayya tsakani.
Wai aka ba mu labarin wani mai kuɗi amma marowaci.
Alhalin Yauwa.
Wai idan zai sa mutum ya hau masa bishiya ya ciro masa dabino sai ya ce guntsi ruwa. Ya guntsi ruwa a bakinsa saboda kar ya ci masa dabino.
Aha. Kai ya ci masa dabino.
In ya sauko sai ya fesar da ruwa.
Manyan duniya. Tabɗi ai lallai wannan.
Tsabagen rowa ne kai kai saboda ya salamu inna lillahi.
Ai to ka ga wannan ai ya wuce hankali ai ka ga al'amarin nasa. To gaskiya wato har wato mutum samun security ma a gari, a ƙasa, a waye da sauransu, ciyarwa tana ɗaya daga cikin hanyoyin da take rage wannan, take toshewa insecurity da ake fama da ita, da shi misali.
Allah ya basu. Na'am. Ta toshe. Gaskiya ne.
Ciyarwa, zakka da waye da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da shi, kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum ɗin nan, ai yana ɗaya daga cikin wato dalilin da zai sa wato ya zama an samu kyan zama tsakanin al'umma.
Dulatan bainal aghniya'i, na'am, suratul Hashr. Samun security. Na'am.
Kyawun zama tsakanin al'umma.
Tunda dai kana ba mutum, ai ba zai bari dukiyarka ta salwanta ba ko na'am.
Ba zai bari yauwa duk wanda kake bawa, wanda kai ma abun nan fatsala masta abadal insana ihsanu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wato matuƙar mutum za ka kyautata masa, to in Allah ya yarda ka siye zuciyarsa.
Allah ka ba mu iko, Allah saka da alkhairi.
Ka siye zuciyarsa.
Duka duka 'yan uwa saboda ƙuracewar lokaci bari mu ba ku haƙuri a nan gurin sai mu ce a tara a shiri na gaba insha Allah ta'ala. A madadin Dr. Aminu Ismail akramakallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ni Habib Usman da na gabatar da ke cewa mu haɗu a wani shirin.
Masha.
Wassalamu alaikum.